To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, na taɓa tura muku hoton wani pastor. To su a ɓangaren Christianity ana kiran wannan abun ɗin prophecy, prophecy ma'ana harshashe, amma in the realms of the spiritual world, kamar yadda su suke faɗa wai Allah ne ke gaya musu, wanda dai a bar batun kawai. Some of them dai gaskiya suna irin harka wanda babu kyau in aka buɗa sosan nan ne don samun ƙarfin fahimtar me zai iya faruwa. Za ka iya ce demonic force suke applying. Wasu kuma dai buɗin ne dai gashi nan dai gashi nan dai suna fahimtar me zai iya faruwa, wasu kuma gaskiya ƙarya kawai suke shirgaɗa. Amma da ni da kai dai mun san in kun fahimci me yake shirin faruwa a wannan space ɗin a duniya baki ɗaya, kun riga da kun san akasarin maganar da ya faɗa kashi 90 ma ko 95 gaskiyan bayanin abin da zai faru kenan. Yana bayani akan cewa tattalin arzikin duniya, sorry, Russia, Putin, hi, Trump zai shigo. To alhamdulillah, yau ma rantsar da shi, ya shigo har ya fara ba da ya gabatar da jawabin rantsarwa, kamar yadda muka saurara. Don jawabin ne ma na gama saurara na ce bari in yi magana kan wannan abun ɗin. To Putin kuma hidiman maganan da yake yi na hidiman yaƙi da kuma tattalin arziki. To da farko dai za ga kamar ba zai yi nasara ba according to shi wannan pastor ɗin. Kamar yadda muka ga BRICS kenan yake nufi. Amma fa gaskiya za ta zo ta yi nasara, wannan nasarar da kuma za ta yi shine zai ƙara ƙarfin tattalin arzikin Afirka, musamman ƙasashen Afirka za su yi ci moriyan wannan nasarar da su ɓangaren Russian za su yi a abin da ya shafi tattalin arzikin duniya, kamar yadda muka sha muku harsashe kenan. To yana zance bayani akan cewa tattalin arzikin duniya zai tashi daga wannan kuɗi da muka sani yadda muke mu'amalantar kuɗi a yanzun. To al'adansa komai da komai zai sauya, zai koma abin da ya shafi kuɗin yanar gizo, AI da sauransu. Shine yake cewa abin is very very important, especially kai musamman cryptocurrency, wanda dai mun san me yake faruwa kuma mun san me yake shirin faruwa insha Allahu. Cewa yake yi nan gaba kaɗan a wannan tsakani wanda yanzu 2025 to 2026 mafari kenan da a buɗe tafiyan, amma duk abin da ya yi 2025 zuwa 2035, nan da shekara 10 kenan, to gaskiya duniya za ta ga wani abin da bata taɓa ganin irinsa ba a abin da ya shafi mu'amala ta kuɗi. Saboda haka za a samu yaro ɗan shekara 19, 20, 28, ɗan wannan kawai yara dai a abin da yake nufi marasa shekaru da yawa, masu fasaha da fikira, suna riƙe da manyan kuɗaɗe wanda ko wani shugaban ƙasan a wannan lokacin ma wane shi da wannan kuɗin. Kuma muna kallo abin da yake faruwa jiya a abin da ya faru a Trump ɗin nan, akwai wanda na ga wallet ɗinsa ya sa dala 33,000. To abin da ta buga masa dala miliyan 1 da wani abu, wanda in ka buga kuɗin Najeriya sama da biliyan 1 da wani abu. Abin da ya samu kenan a lokacin ma bata ma wuce 50 ba fa, bata wuce 50 ba a lokacin, dala 50, abin da ta kai har 70 da wani abu a jiyan ma kenan. To ire-iren wa'annan, to kun san yanzu abun ana ji ji kuma wayanda muke space ɗin da su ne muke gugutsura musu abin da yake faruwa. Amma abin da zai zo ya can duniyan ma, wannan canjin da kuke ji shine muke ce muku duk lokacin da Sidra da Pi ta bayyana, duniya gabaki ɗaya sai sun ji gabas da yamma, kudu da arewa. Lokacin ne wanda yake ruwa ya sani, wanda kuma yake cikin kwale-kwale ya sani, wanda ma yake jirgin inji ko babban cargo duk zai san matsayinsa. Saboda haka Allah ya ba mu sa'a, ya taimake mu. Amma lallai lallai a riƙe Pi Network, a riƙe Sidra. Allah zai sanya ma wayannan abubuwa albarka a bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice abin da yake bayani a kai.